يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بس حسبك، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yabo mai tarin yawa gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 29 ga watan 6 a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiyya. Ba tare da bata lokaci ba, za mu ɗora inda muka tsaya jiya. Malam Sa'idi yana cewa walamma qarrara tauhidahu qarrara adlahu. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani na tabbatar da tauhidinsa, inda yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, to sai kuma ya ce qarrara adlahu, sai tabbatar da adalcinsa. Yayi bayani akan cewa Allah mai adalci ne. Fa qala, sai ce qa'iman bil qist. Wannan qa'iman bil qist tana komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Maganar shahada bayan an gama ta an yi atafin al mala'ikatu wa ulul ilmi akai, wannan qa'iman bil qist ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. A ya ce ai lam yazal muttasifan bil qist fi af'alihi wa tadbirihi baina ibadihi. Wato Allah bai gushe ba yana mai siffantuwa da adalci a ayyukansa da gudanarwarsa tsakanin bayinsa. Fa huwa ala siratin mustaqim, Ubangiji akan hanya madaidaiciya yake, baya karkacewa, baya yin adalci, baya yin wato zalunci. Ma'ana da'iman aikinsa siffarsa ita ce dawwamamman adalci, baya zalunci. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Wama rabbuka bidhallamin lil abid. Waɗannan ayoyi da dama da suke tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci. Kuma wannan shi ake nufi da dama inna rabbi ala siratin mustaqim a suratu Hud. Ma'ana Allah yana kan hanya ne mai kakkiya, baya karkace ta yayi wani abun da ba shine sifarsa ba ta adalci. Ma'ana fa huwa ala siratin mustaqimin fi ma amara bihi wa naha anhu, cikin abin da ya umarni da shi kuma ya hani da shi, ya hani daga kansa. Duk abin da Allah ya ce a yi, to Allah ne akan daidai. Ba wanda zai ce nan wannan hukuncin na Allah ko wannan umarnin na Allah bai dace ba a wannan zamani ko a wani lokaci. A'a, duk umarnin Allah shine daidai, duk kuma abin da ya hana to hana shi din shine daidai.
Allah baya hana mutane abin da lalle sai sun buƙace shi. Allah kuma baya umartan mutane da abin da Allah ɗin ya fi ƙyamarsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da al'amura da yawa, mafi girma a cikinsu shine tauhidi. Ya yi hani daga abubuwa da yawa, mafi girman abubuwan da ya hana kuma shine shirka. Sai wa fima khalaqahu wa qaddarahu, har yanzu kuma Allah akan hanyar daidai yake, akan adalci yake cikin abin da ya halitta. Duk abin da kaga ya halicce shi, to ya halicce shi ne da hikima. Kada ka tuhume shi ka ce, kai, ni a cikin halittar Allah ma ni na ga wani abu ba shi da amfani. Kai ne baka san amfaninsa ba, amma shi duk abin da ya halitta akwai amfaninsa. Wa qaddarahu, kuma cikin abin da Allah ya kaddara, duk inda kaga Allah ya kaddara wani abu ya zama yadda ya zama, ko ta hanyar abin da ya shafi halitta, ko abin da ya shafi ayyukan bayi, ko abin da ya shafi wani matsayi da bayi za su samu, a ce yau wani ne akan karagar mulki, wata rana ba shi ba ne, yau wani mai ilimi ne, wani jahili ne, wani mai arziki ne, ma'ana wani mai kuɗi ne, wani kuma talaka ba shi da kuɗi. Duk waɗannan abubuwa kada a tuhumi a Allah subhanahu wa ta'ala da rashin adalci, saboda ya sanya abubuwa yadda ya so. Duk abin da kaga ya sa, duk abin da ya baiwa wani, to adalcinsa ne, bai zalunci kowa ba. Kuma idan abu ne da ya shafi halitta, to ya yi shi ne ba tare da lura da cewa ya zalunci wani da ya cancanta a bashi kuɗi ya hana shi ba. In ka ga bai baka ba, baka dace ba ne. Akwai abin da la'alla da an baka za ka je kai wani abu da kuɗin wanda zai zama cuta gare ka da rashin amfani ga al'umma. Waɗannan abubuwa dai suna cikin hikimomin Allah wanda ba a tuhumar su. Thumma a'ada taqrira tauhidihi, sannan sai sake dawowa dai a ƙarshen wannan aya ya maimaita tabbatar da tauhidinsa. Faƙala, sai ce: la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta masa, babu abin bauta da gaskiya illa huwa, sai shi Allah, al'azizu, shine mabuwayi, alhakimu, mai hikima. To malam Sa'idi sai ci gaba da ƙarin bayani. Ƙarin bayanin nasa kuma yana da tsawo, amma akwai fa'ida kuma da dama da za mu samu. Yake cewa: wa'alam, ka sani kai mai karatu, anna hadha al-asla alladhi huwa tauhidullah, wannan asali, in an ce asali ana nufin foundation, wannan ginshiki wanda shine tauhidin Allah, wa ifraduhu bil ubudiyyati, da kuma kadaita shi da bauta, qad dallat alaihi al adillatu an-naqliyatu wal adillatu al-aqliyya. Lalle akwai dalilai ƙuru-ƙuru da aka ciro su daga Ƙur'ani da hadisai, shine ma'anan al-adillan naqliyya. Mun sha magana wannan dai, kun sani. In an ce an-naqlu, ana nufin abin da aka ciro, aka ruwaito, ana zancen riwaya. Wal adillatu al-aqliyya, da kuma dalilai na hankali. Tabbatar da cewa Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa, muna da shi a Qur'ani, muna da shi a sunna, to sannan a hankali ma muna da shi. Yau mun gane wani abin da ke nufi kenan. Sai ce hatta sara lidhawil basairi, har sai da ya zama a wurin ma'abuta basira, mutane masu basira, wannan abun cewa haƙƙin Allah ne shi kaɗai abota masa, cewa tauhidi shine mafi girman abu, to ajila mina shamsi, ajila mina shamsi, ya fi bayyanuwa fiye da rana, ya fi rana bayyana. Yanzu kowa ya san rana ai, da jahili da malami, da mai kuɗi da mara kuɗi, da namiji da mace, yaro babba da ƙarami, kowa ya san rana, ya san ta fito. To yadda sanin rana yake baya ɓuya a gun mutane, haka sanin cewa Allah shi ya cancanta a bauta masa, duk mutum mai basira ya san Allah ne ya cancanta shi kaɗai a bauta masa. Abin da ke nufi kenan. Kai bal wannan bayyanar cewa Allah ne ma cancanta a bauta masa shi ya fi ranar bayyana, bayyana sa ƙuru-ƙuru, saboda dalilan ƙuru-ƙuru suke, sun fi ƙarfin ma a ce za a kwatanta su da bayyanar rana. Tunda rana wani lokacin tana dushewa, wani lokacin gajimare na kare ta, wani lokacin ana dindimi, wani lokacin ba a iya ganin ta. Akwai ɓangarorin duniya da akan yi awoyi da yawa ba a ganin rana, ko kwanaki kai da yawa ba su da rana. Wani gun kuma ranar ce da yawa ba sa ganin dare. Kaga duk abin da zai tafi wata ran a gan shi, wata ran babu shi kuwa, bai cancanci ya samu irin wannan shaida mai ƙarfi ba, kamar da Annabi Ibrahim ya kafa shaida da ufulun a taurari da ufulun wata da kuma ufulun rana akan cewa lalle ba su ne Allah ba. Ai mun san wannan kuma Suratul An'am Allah ya ba mu labari.
Mun san ufuli, zawali kenan, gushewa. To sai kuma malami ya ci gaba da cewa hatta sara li dhawi al-basairi ajla min ash-shamsi. Fa amma al-adillatu an-naqliyya, amma idan za mu magana akan dalilai na Qur'ani da hadisi, fa kullu ma fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, duk abin da zaka samu a Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-amri bihi, na umarni da tauhidi, cewa abauta Allah shi kadai, wa taqririhi, da tabbatar da hakan, da bayanin bayyana hakan, wa mahabbati ahlihi, da kuma maganar son masu tauhidi, wajibcin masu tauhidi su zaka so, wa bughdi man lam yaqum bihi, da kuma ƙiyayyar duk wanda baya tauhidi, duk wanda yake kafiri maƙiyin tauhidi. Allah maɗauki ya umarce mu a zuciyarmu mu kyamace shi, kar mu so shi. Babu soyayya ta zuciya tsakaninka da wanda baya son tauhidi. Wa uqubatihim, da kuma wa uqubatihim, da kuma uqubobin su, duk Allah madauki ya faɗa mana a Qur'ani, haka nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhammi shirki, da kuma zargin shirka ita kanta, wa ahlihi, da masu yinta. Fa huwa, to duk abin da zaka samu a Qur'ani da sunna na irin wannan, fa huwa min al-adillati an-naqliyati ala zalika. To wannan abun dalili ne na Qur'ani da sunna akan cewa Allah shi kadai cancanta abauta masa. Ai kun gane abin? Ana fahimta? To sai har yanzu a ina ne ya ce fa huwa min al-adillati an-naqliyati ala zalika hatta kada al-Qur'anu an yakuna kulluhu adillatan alayhi. Kai, Qur'ani ya kusa ya zama ma gaba ɗayan Qur'ani dalili ne akan tauhidi. Malamin ya ɗan abu ne da yake cewa kada, ai kusa hakan ne in an bayyana maka me ake nufi, wanda kuma mun sha maganar me ake nufi da wannan ko cewa Qur'ani baki ɗayansa tauhidi yake kira zuwa gare shi. Kun yarda da wannan ko ba ku yarda ba? Wani zai ce ai akwai labarai ko akwai kissoshi. To abin da ake nufi, idan ka karanta Alqur'ani tun daga Fatiha har zuwa minal jinnati wan nas, gaba ɗaya zancen da ke ciki baya fita daga abu guda shida. Mun sha ambata su a nan. Na farko, ko ya zama bayani ne na aikin Allah. Allah shi ne ya halicci sama, Allah shi ne ya halicci sama da ƙasa, shi ya yi taurari, shi ya yi rana, shi ya yi ɗan adam. Ai duk wannan shi ne a cikin, akwai a cikin Alƙur'ani ko? To wannan shi ake ce ma magana akan rububiyar Allah. Rububiyar Allah kuma akwai mai musharaka da shi a ciki? Babu. Don haka wannan shi ma tauhidi ne, tauhidi ne na rububiyya. Ko kuma kaga mun ji ɗaya, ko kuma duk ayar da zaka karanta Alƙur'ani ta zama tana magana ne akan sunayen Allah da siffofinsa. Allah shine Al-Azizu, Allah shine Al-Ghaffaru, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Al-Maliku Al-Quddusu As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbir. Wannan menene? Sunaye ne na Allah ko? To irin wannan kuma suna nan da yawa a Qur'ani. Haka nan siffofi, huwa alladhi fa'ala, huwa alladhi kaza, huwa alladhi shine ya kaza, wallahu yuhibbul muhsinin, wallahu basirun bil ibad. Duk waɗannan su kuma siffofi ne na Allah subhanahu wataala. Wannan akwai sa Qur'ani da yawa ko? To su waɗannan ana ce musu tauhidi ne su ma, babin wannan babin al-asma was sifat. Ko kuma kaga bayani ne na umarnin cewa a bauta wa Allah shi kadai, cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa, a ɓata bautar duk wanda ba Allah ba, bautarsa ba daidai ba ce, ta Allah ita ce daidai. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Ko Allah madauki ya ce kada ku riki abun bauta guda biyu, shine ilahayn ithnayn, innama huwa ilahun wahid, shi abun bauta ne shi kadai. Waɗannan su kuma da makamantansu, da cewa kar a wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Duk waɗannan su kuma akan me suke magana? Tauhidin uluhiyya, tauhidin cewa Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa. To sannan zaka samu umarni da hani. Da umarni da hani malamai suna kiransu kuma mukammilatut tauhid, abubuwa ne da suke kammala tauhidi. Domin idan ka bauta wa Allah shi kadai, sai kuma can a wani wuri ya ce to kai gaskiya, sai ka ƙi, tauhidin ka bai cika ba. Abin da zai cika maka tauhidi ne shine in ya ce kai gaskiya ka yi, in In ya ce ka bar ƙarya, to ka batta. To waɗannan da umarnin da hanin sunansu mukammilatut tauhid. Mun ji guda huɗu. Sannan abu na biyar, a ƙur'ani kana karantawa zaka ji labari na waɗanda suka rayu da annabawa da manzanni da aka aiko, kuma suka yi imani da wannan annabawan da manzannin, da kuma aka ce wanda in suka yi kaza to sakamakonsu shine kaza. Za a ba da labarin cewa za su samu shiga aljanna, wanda suka yi aiki kaza za su shiga aljanna. To wannan labari ne na waɗanda suka yi muwafaƙa, suka dace da annabawa da manzanni akan tauhidi, suka rayu akan tauhidi, suka koma gidan lahira, Allah ya ba su sakamakon tauhidi shine shiga aljanna. Mun ji guda biyar. Ko kuma ka ji na shida shine labarin da Allah zai bayar akan wasu al'ummomi da suka ƙaryata manzanni, suka ƙi yarda da Allah, suka bauta wani wanda ba Allah ba, kuma Allah ya ba da labarin sakamakon su, ko halakar da su a nan duniya, ko kuma cewa a lahira za su shiga wuta. Wannan duk abin da zaka karanto a Qur'ani ba zai fita daga wannan ba. Ko zaka iya bincikowa akwai wani abu da zaka isa shi a wani kashi na bakwai banda wannan? Duk abin da za karanta ko waɗannan abubuwan ne. Magana ce akan Allah ɓangarori uku, ko kuma umarni ne ko hani. Wannan duk shari'a ta shiga ciki, da yin aure da sadaki da maganar saye da sayarwa da komai, noma, duk a cikin wannan al'amur wannan nahyi yake. Sannan sai abin da ya shafi labarai, kissoshi na mutanen kirki akwai a Qur'ani, kissoshi na mutanen banza akwai a Qur'ani. Shikenan abin da zaka samu a Qur'ani. To idan ka bibiyi wannan abubuwan guda shida, ƙarshen su duk me suke koma? Suna komawa ne akan cewa duk wannan abubuwan masu hidima ne ga tauhidi. Dama ukun farko kuru-kuru suke akan maganar tauhidi, umarni da hani gashi sunan su me? Mukammilatut tauhid. Me ma'ana mukammilat? Abubuwan da suke kammala, suke cika tauhidin mutum. Sannan sai me? Sai labarai, labaran waɗanda suka saba, domin ana lura da sakamakon ƙarshe. Sakamakon ƙarshe a lahira me ke determining ɗinsa, me ke nuna wane dama za shi, wane hagu za shi? Tauhidi ko shirka. Idan mutum ya mutu akan tauhidi, ɗan aljanna ne mai dawwama a cikin aljanna. In kuma mutum ya mutu akan shirka, shi kuma ɗan ina ne? Ɗan wuta ne mai dawwama a wuta. In an samu wani abu a tsakani, mutum ya mutu ba akan shirka ba amma kuma akwai zunubai, to saboda imanin nan nasa shine za a fito da shi daga wutar jahannama, ko ya shiga saboda zunubi, sai a mai da shi gidansa na ƙarshe. Kun ga gidansa na ƙarshe menene ya bambanta mana, ya sa mana shi a gane ina za shi? Tauhidi ko rashin tauhidi. Don haka ashe Alƙur'ani baki ɗayansa tauhidi yake kira zuwa gare shi. Mun fahimci wannan zancen? Yanzu ba musu, mun yadda shine abin da malami yake so gane. Yace wa ammal adillatul aqliyya, amma dalilai na hankali, allati tudraku bi mujarradi fikri al-aqli. Akwai dalilai na hankali wanda kawai daga kayi amfani da hankalinka yan mintuna kaɗan, ka sa hankalinka ka nutsu, kai tsam da tunaninka, to za ka hango cewa Allah shi kaɗai ya cancanta abauta masa, in dai za ka yi adalci kuma kana kan fitra. Mun gani nan? Wa tasawwurihi da kuma lil umuri, yawa, wa tasawwurihi lil umuri, da yadda hankali ke tuna abubuwa, ke sawwara abubuwa aka. To duk mutumin da ya wannan, faqad arshada, zai gani cewa faqad arshada alqur'anu ilaiha, alqur'ani yayi mana nuni zuwa ga waɗannan irin wato dalilai na hankali din, wa nabbaha ala kathirin minha, kuma yayi tambihi, yayi fadakarwa akan da yawa daga ciki. Ma'ana wani zai ce a'a, in an ce dalilan da suke Qur'ani an kira su naqliya, to ya kuma za a zo zancen aqliya kuma shi ma a koma Qur'ani? Akili wani zai tambayi wannan abin ko? Abin da yake nufi, dalilai ne na hankali, hankalinka ne zai kai ka ka gano wannan abin gaskiyar ga yadda take. Amma nan abin da ya faɗa shine Alƙur'ani ma ya yi nuni zuwa ga dalilai na hankali. Wannan kuma shi ma wata hanya ce ta malamai ta nuna wasu mutane da suke tuhumar mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa nassiyuna ne su, ba ruwansu da hankali sai kawai nassi. Cewa a'a, ba haka ba ne abu. Ai babu ma mai amfani da hankalinsa irin mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa mu makalkale wa nassi ba a nufin ka makalkale baka fahimta ba, ka fahimce shi kuma ka makalkale masa. Idan ka samu wani hankali Ya saba wa wannan nassin, to ka yarda da cewa wanda ya faɗi nassin nan shi ya halicci kowane hankali. Ya kamata ya zama hankula gaba ɗaya sun haɗu wajen girmama wanda ya faɗi wannan nassi ɗin. Wanda ya faɗi nassin waye? Allah ne mahalicci, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk magana da ya a madadinsa ya faɗa. Mun gano wannan? Zai zama kenan duk abin da ya faɗa daidai ne, ba kuskure. To yaya hankalin wani zai fi shi? To wasu mutane zaka ji suna cewa tafiyar mabiya sunna tafiya sai da take watsi da hankali. Wannan tuhuma ce marar dalili. Shi yasa kullum ina tuna mana littafin Malam Ibn Taymiyyah da ya martani akan wannan, ko ya sunansa, Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, tunkuɗe tufka da warwara tsakanin hankali da nassi. An naqli nan ana nufin nassi. Ma'ana duk mutumin da yake tuhuma cewa akwai saɓani tsakanin hankali da nassi, to hankalin nasa ne ba daidai ba. Amma in hankali gangariya ne, shi kansa mai hankali ne, to zai dace da abin da nassi ya zo da shi. Kuma Allah bai umarni da wani abu da ya saba wa hankali ba. Duk labarin Allah, duk umarnin Allah, duk hanin Allah, babu abin da ya saba wa hankali. Kun fahimci wannan zancen? Ko wani zai gwada ya kawo duk labarin da Allah ce mai imani da shi, abubuwan imani wanda ba ganin su muke ba, za a ce ku yi imani da kaza. Akwai abin da hankali bai yadda mu yadda da shi ba? Sai dai mutum ya ce wannan abun ba za mu iya zuwa a matsayin mu na 'yan adam mu je mu bincike a kansa, kamar yadda ake cewa a je laboratory a bincika, a yi experimenting wani abu a gano in an gwada kaza kaza ne. To wannan dama a cikin ilmomi abinda ake yin haka da shi shine ilimin da yake ake kiransa ilimin ɗabi'a, natural sciences. Shi wannan zaka iya zuwa laboratory a gwada a ga kaza, in an sa kaza zai zama kaza, ko wani launi in aka haɗa shi da wani launi zai ba da wani launi na uku, wani launin aka yi kaza zai kaza. Wannan duk to a primary ma duk kun san wannan, ba ma sai an je library ba. To akwai wasu abubuwa kuma, haɗe-haɗen magani, haɗe-haɗen abubuwa, duk ana binciken wannan. Duk ci gabanmu na rayuwa a ɓangaren science da engineering da sauran abubuwa duk an gina shi ne akan wannan irin ilimi. Amma kuma ta ɓangare na biyu akwai abubuwan da ba dama a iya auna su da wannan ma'aunin na duniya. Imanin cewa akwai mala'iku, akwai inda za ka je ka gwada shi? To wannan a ina muka same shi? Hankali ne ya sa muka gane akwai mala'iku ko nassi ne? Nassi ne. Da Allah bai ba mu labarin akwai wata halitta sunansu mala'iku ba, da ba ruwanmu, ba za mu imani ba. Amma tun da ya ce mai imani, to ba za mu ce ya Allah ƙarya kake, mu ba mu gane ba, gaskiya mu mun bincika mun kasa ganewa mu ga hasken mala'ikun nan da kace akwai. Wannan bai kamata ba. Wanda duk ya ƙaryata Allah ko ya kafirci. Allah kiyaye. Ai kun fahimci zancen. Ma'ana akwai abin da ba dama ka gwada shi, kawai labari ne, dole ka karɓe shi. To irin waɗannan abubuwa, duk inda kaga Allah ya bada labari akan wani abu, to gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Kuma in kaga ya saba da tunanin wani ko binciken wani, to ka ce tunanin wani nan shine ba daidai ba, binciken wani nan shine bai gama bincikowa daidai ba, a jira wani zai zo daga bayan sai bincika abin da zai zama daidai. Irin abubuwan da ake a zamanin yanzu na, ya sunan shi, ijazul Qur'an, miracles of the Quran. Akwai wanda suke ta ƙoƙari sai an gano, an binciko, ai aya kaza da Allah madauki ce kaza, mun gano cewa eh lalle malaman science ma sun tabbatar da wannan ayar, sai ga mutum yana ta farin ciki, ai an gano abin da ya gaskata Alqur'ani. Wannan abun ba laifi ba ne idan kawai murnar kai da ta ƙara maka imani cewa abin nan da Allah ya faɗa kaga gaskiyarsa. Wannan hanya ce da takan ƙara mutum imani. Amma kar ka sanya ilimin masu yanayi ko masu harkar sciences ya zama shine mizanin ka na gane abin da yake daidai Alkur'ani da abin da ba daidai ba, ta yadda duk ran da kaga wani abu, wani ya binciko, wani mai sciences ya gano cewa a ai abu kaza ba yadda aka gaya mana Alkur'ani ba, sai ka zo kana kokonton Alkur'ani, to zaka shiga uku tsakaninka da Allah. Mun gane wannan? Yawwa, Allah zai ce ba ruwansa da kai don ka karyata shi, ka gaskata wani mai bincike. Masu binciken nan masu rai ne, ko? Abubuwa nawa suka binciko da ba su iya bincikowa bayan suke bincikowa, tunda suna da rai, kuma akwai abubuwan binciken nan, kayan aikinsu suna nan. In wannan profesan yanzu bai gano ba, gobe ko jibi gata kafin kiyama wani profesan zai gano, ko ba ka bane? Don haka karka ɗauki waɗannan mutanen su ne mizanin ka gane Ƙur'ani daidai ne ko ba daidai ba. Wannan mun shiga dai cikin abin da Ba shine malam ya rubuto mana a littafinsa ba. Abin da ya sa ni shiga wannan shine hankali akwai shi a cikin Alƙur'ani. Shikenan abin da ke nufi cewa dalilan Ƙur'ani su ma suna irshadi zuwa ga hankali. To gashi sai ce faqad arshada alqur'anu ilaiha wa nabbaha ala kathirin minha, kuma ya faɗakar akan da yawa daga ciki. Famin a'zamiha, daga cikin dalilan Qur'ani masu nuni da hankali, dalilai na hankali wanda Qur'ani ya mana nuni zuwa gare su, al-i'tirafu bi rububiyyatillah, tabbatar da rububiyar Allah. Yace fa inna man Arafa annahu huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbiru li jami'il umuri, domin ko duk mutumin da ya san cewa shi Allah shine mahalicci, shine mai arzutawa, shine mai gudanar da gaba ɗayan lamura, an tajalahu zalika annahu huwa al-ma'bud, wannan zai masa sakamako, zai sakar masa sakamako, zai samar masa sakamakon cewa huwal ma'budu, cewa Allah shine abin bauta, allazi la tanbaghi al-ibadatu illa lahu, wanda bauta bata cancanta ba, bata halatta ba aiwa wani wanda ba shi ba. Kun gane wannan zancen? In dai har ka yadda Allah shine mahalicci, to don me zaka je ka bauta wani? In ka yadda Allah shi kadai shi ke baka arziki, don me zaka nemi arziki a gun wani? Ai kun gane, in ka lura da cewa Allah shine mai gudanar da lamarinka da girmanka tun kana jariri, ka zama mai rarrafe, ka fara tatata, ka fara tafiya, ka zama saurayi, ka zama babban mutum, kana dogarawa da sanda, duk wannan wake gudanar da shi? Allah ne. Yanayin da kake rayuwa a ciki, wata ran damuna, wata ran sanyi, wata ran zafi, duk waɗannan waye kawo? Allah ne. To in ka fahimci wannan, ai kana da buƙatu da suke da alaƙa da wannan. Gun wa ya kamata ka tafi? Gun wanda yake gudanar da lamuran, ko gurin wanda bai taɓa ma da'awar ya ce shine yake yi ba? In ka tafi wurin wanda bai ma taɓa da'awa ba, in ma kuma yayi ƙarya yake yi, to ka tafi godiya wurin wanda bai cancanta ba, wanda bai maka ni'ima ba. Ai an gane wannan. To sai ke cewa an tajalahu zalika annahu huwal ma'budu alladhi la tanbaghi al-ibadatu illa lah. Walamma kana hadha min awdahi al-ashya, yayin da wannan ya zama yana cikin abubuwa mafi bayyana ƙuru-ƙuru, wa a'zamiha, kuma mafi bayyana, ai mafi girma, akthara Allah ta'ala min al-istidlali bihi fi kitabihi. Shi yasa muka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yawan kafa dalili da wannan a cikin Alƙur'ani. A wurare da yawa zaka ga ai yana faɗan waɗannan abu. Yanzu misali ayan nan ta farko, farkon umarni a cikin Alƙur'ani da mun taɓa magana a kansa. In ka taho kan Ƙur'ani ka karanto daga Fatiha ko ka shiga cikin Suratul Baqara, umarnin farko da Allah ya yi menene? Umarni, ba labari ba, umarni. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ko sai umarnin farko a Ƙur'ani ashe na ibadar Allah ne, ba na a san wani abu ba, ba na ai wani ilimi ba, a'a, na abauta wa Allah. Kuma kun ga bai ce kusan cewa Allah ne ya halicce ku, kusan cewa Allah ne ya ba ku kaza da kaza ba, ba da wannan ya fara ba. Domin wannan haƙƙin rububiyya ne, labarinsa kowa ya san shi cewa Allah ne ya halitta. Amma tunda ya san mun yi halittar, sai ya ce mu bauta masa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To sai kuma ya kafa hujja da wannan haƙƙin nasa na rububiyya akan wannan, sai ce alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, sama ta zama gini, ko kuma sannan ya zubo daga saman ruwa, ruwan da a sakamakonsa yake fidda muku da tsirrai da abincinku da kuke ci daga ƙasa. Don haka sai ya ce fala taj'alu lillahi andadan, don haka kar ku sanya wa Allah kishiyoyi kuna bauta musu, wa antum ta'lamuna, alhali kuwa kuna sane da cewa shine mai yin waɗannan abubuwa. Kun fahimci wannan? Kun ga wannan hujja ce ta rububiyya Allah ya kafa mana dan ya kafa mana hujja da ita akan me? Uluhiyya, cewa mu bauta masa saboda shine ya mana kaza, shine ya mana kaza. Don haka a cikin Alkur'ani in kana karantawa, duk abin da zai nuna maka Allah shine mahalicci, Allah shine mai arzutawa, Allah shine mai gudanarwa, to su kadai sun isa su sa maka a cikin hankalinka ka fahimci cewa lalle ku to Allah nan wanda ya wannan, to shi kadai ya kamata a bautawa, shi kadai ya wajaba a bauta masa banda wani. Allah sa an fahimta.
Yace wa min al-adillati al-aqliyati, daga cikin dalilai na hankali, ala anna Allah, wanda suke nuni akan cewa Allah huwa alladhi yu'allahu, shi kadai ake bautawa, ake ɗaukar sa ilahi. Domin alaha ya alahu, alaha ya alahu asalinsa menene? Abada ya abudu. Yawa, daga maganar ibada ce, a ɗauki abun bauta shine wannan. Don haka shi kadai ake sawa ya zama ilahi, ma'ana kai shi kadai ake itikadi a zuciya ya zama ilahi. Zamansa ilahi dama ba mu muka sa shi ba, shine haka muka same shi, shi ya halice mu, babu mu ya samar da mu. To mu yadda cewa shine ilahi, shine ma'anan allazi yu'allahu duna ghairihi, banda wani wanda ba shi ba. Dan me ya ce daga cikin dalilai, wa min al-adillati al-aqliyati ala anna Allah huwa alladhi yu'allahu duna ghairihi, daga cikin dalilan da suke nuna mana cewa Allah shi kadai za a bautawa banda wani wanda ba shi ba, menene dalilan? Infiraduhu bin ni'ami, kadaituwarsa da yin ni'ima, wa daf'in niqami, da kuma tunkuɗe cuta da azaba. Shi kadai yake banta da wannan. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, da ya tambayan nan a ƙarshen aya me ya ce? A ilahum ma Allah, shin akwai wani abun bautar wanda ba Allah ba da za a koma zuwa gare shi? Shine mai jawo amfani, shine mai tunkuɗe cuta, akwai wani wanda ba shi ba? To don haka kar a je wurin wani a bauta masa, Allah shi kaɗai za a bautawa. To irin waɗannan su ma ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani. Yace fa inna man Arafa anna an-ni'ama adh-dhahirata wal-batinata al-qalilata wal-kathirata kullaha min Allah, duk mutumin da ya san cewa ni'imomi bayyanannunsu da ɓoyayyunsu, kaɗan ɗinsu da yawansu, ga baki ɗayansu daga Allah suke, wa annahu, kuma cewa ma min niqmatin, babu wata niqma, niqma ma'ana azaba, wala shiddatin, ko wani tsanani, wala kurbatin, ko wata wahala, shine dai duka kurba ana nufin wahala ko tsanani, illa wa huwa alladhi yanfaridu bi daf'iha, sai face Allah shi kadai shine mai tunkuɗe ta da kauda ita. Wa inna ahadan, wani mutum ɗaya ko halitta ɗaya, min al-khalqi, daga cikin halitta, la yamliku li nafsihi, bai mallaka wa kansa, fadlan an gairihi, ballantana ma waninsa. Kun gane? Kun gane wannan zancen? La yamliku li nafsihi jalba ni'matin wala daf'a niqmatin fadlan an gairihi. Ma'ana duk babu wani ɗaya daga cikin halitta wanda ya mallaka wa kansa wani abun amfani wanda zai iya amfanar da kansa shi kaɗai independently, ya ce zai amfanar da kansa ba tare da Allah ba. Akwai wanda zai iya wannan? Babu. Haka nan wanda zai iya cewa zai tunkuɗe wa kansa wani bala'i ko ba Allah, wannan duk babu shi. To babu wanda zai iya wa kansa wannan, ballantana ya yi wa wani ɗan adam ɗin daban wanda ba wannan ba. To duk mutumin da ya san wannan, haka ne ko? Tayaqqana, zai samu yaƙini, ya sakankance anna ubudiyyata ma siwa Allah, cewa bautar wani wanda ba Allah ba, min abtalil batili, a cikin barna, to wannan ita ce mafi barnar dukan barna ta duniya. Ka ɗauki wani wanda bai maka komai ba, bai halicce ka ba, bai rene ka ba, baya baka arziki, baya ma komai. Arziki ana nufin ba wai ɗauko daga aljihunka ya baka ba, aljihunsa kai ya baka ba, ba haka ake nufi ba. Ya baka min la shay, yadda Allah ke bamu, ya zubo mana ruwa, mu ɗauki ‘yan ƙwayar gero da dawa kaɗan daga gidanmu, ƙwaya ba su fi bakwai ba haka za ka ɗan tsiba ko 10, ka buɗe ƙasa kawai ka binne, ka juya ka tafi gida ka yi ta baccinka, baka san yadda aka yi ta fito ta yi germinating ta yi abin. Waye wannan abu? To wannan shi ake nufi da arzikin, ba wanda zai ɗauko daga aljihu ya baka wani abu. Wannan dama shi sababi ne, Allah ya rubuta wancan abun tintini, shi ya zama kawai sababi. To duk mutumin da ya san waɗancan abubuwa zai samu yaƙinin cewa bautar wani wanda ba Allah ba ta fi komai zama ƙarya. Babu wata ƙarya, babu wata barna da aka taɓa yi a duniya irin a bauta wanda ba Allah ba. Kuma fahimci wannan zancen? Wa annal ubudiyyata, zai kuma san cewa bauta la tambaghi, bata cancanta ba, illa limanin farada, sai ga wanda ya kaɗaitu bi jalbil masalihi wa daf'il madar, sai wanda shi kaɗai ya kaɗaitu da shi ne mai jawo maslaha, ya jawo abun amfani, sannan kuma ya tunkuɗe cuta. Waye mai yin wannan? Allah. Ya ce fali hadha akthara Allah fi kitabihi, Min at-tanbihi ala hadha ad-dalili jiddan. Shi yasa a cikin Alqur'ani Allah ya yawaita kafa hujja da wannan dalilin, yawaita da yawa sosai, ta yadda ba dama ka karanta Alqur'ani baka ga wannan abun ba. Mun fahimci wannan? Sannan har yanzu, wa min al-adillati al-aqliyati, daga cikin dalilai na hankali aidan ala zalika da suke nuna mana cancantar kadaituwar Ubangiji subhanahu wata'ala, shi kadai ya cancanta a bauta masa, ma akhbara bihi ta'ala anil ma'budati allati ubidat min dunihi. Labarin da Allah ya ba mu, ai Allah ya ba mu labarai a cikin Alqur'ani dangane da abubuwan da mushrikai suke bautawa. Abubuwa, ka ɗauki lafazin, ina so ku ɗauki abun da lafazinsa na umumi. Ma ɗin nan menene ita? Ai harafi ne da yake nuna ko ake amfani da shi liddalalati ala ghairi al-aqili galiban, wal aqilu aidan yadkhulu fihi. Mun fahimci wannan? To duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, kar ka cire wani abu nan, kar ka hango su Lata da Uzza da gumakan da ake bauta musu da kuma gumakan da ake bautawa yanzu. A'a, duk abin da ko duk wanda, kun gane azance na? To duk sun shiga cikin min dunillahi. To Allah subhanahu ta'ala ya yawaita mana bayani akan cewa ma'abudatin lati ubidat min dunihi, abubuwan bautar da aka bautawa wanda ba shi ba, ko ake bautawa wanda ba Allah ba, bi annaha la tamliku naf'an wala darran, ba su mallaki wani amfani ba, ba su mallaki cuta ko tunkuɗe ta ba. Wala tansuru ghairaha, ba sa iya taimakon wani wanda ba su ba. Wala tansuru nafsaha, kai su da kansu ba ba za su iya taimakon kansu ba. Gunki nawa za a zo, misali in gunki ne za a zo a sassaƙe shi, a sare shi, a buge shi, kuma bai iya komai ba, bai iya wa kansa komai ba. Haka in ana bautawa wata bishiya, haka in ana bautawa rana, haka in ana bautawa wani ɗan adam ya mutu yana kabarinsa, an kira shi an yi kururuwa, yana ji? Baya ji. Yana amfani? Baya amfani. Yana iya tunkuɗe ma cuta? Baya iya yi. To wannan duk sun shiga cikin abubuwan da ake bauta wanda ba Allah ba. To a cikin Alkur'ani Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana waɗannan abubuwan. Za mu karanto wasu abubuwa yanzu daga cikin insha Allah. Wala tansuru nafsaha wa salabaha al-asma'a wal absara. Allah ya ƙwace mata ji da gani, ko ba sa ji ba sa gani. Wa annaha ala fardi sama'iha, ya ma ce kai in ma mun kaddara shine fardi, in ma mun kaddara cewa suna ji, la tughni shay'an, to ba za su yi ma komai ba ko sun ji. Walau sami'u mastajabu lakum, ita yake ishara a nan wurin, walau sami'u mastajabu lakum. Za mu zo mu ji dai ayoyin waɗannan. Yace wa ghayra zalika min as-sifati dallati ala naqsiha ghayatan naqsi, da kuma dai irin waɗannan sifofi waɗanda ba wannan kawai da ya ambata ba, wanda suke nuni akan a naƙasin waɗannan da rashin cikarsu da rashin kamalarsu, su waɗannan abubuwan da ake bautawa, matuƙar naƙasi da rashin kamala. Wa ma akhbara bihi an nafsihi al'azimati, da kuma abin da Allah ya ba da labari akan kansa, ma'ana nafsinsa al'azima, nafsin ne yake siffanta nan da al'azima. Yawa min as-sifati al-jalila, na siffofi manya manya, wal af'al al-jamila, da kuma ayyuka masu kyau, wal qudrat, da kuma qudra, wal qahr, da iko da kuma rinjaye. Dan Allah shine mai iko mai ƙarfi akan kowa, sannan shine al-qahharu, mai rinjayar kowa da kowa, ba wanda zai rinjaye shi. Wa ghairu zalika min as-sifat, da sauran siffofi dai waɗanda ba wannan ba, allati tu'rafu, wadda ake sanin su, bil adillati as-sam'iyyati wal aqliyya, da ta hanyar dalilai, dalilan nan na ji, ma'ana wanda ake ruwaitowa na nakaltowa, shine Qur'ani da sunna, wal aqliyya, da kuma dalilai na hankali. Faman Arafa zalika, to duk mutumin da ya san wannan haqqal ma'rifati, haƙiƙanin sani, Arafa, to zai san annal ibadata, cewa bauta, la taliqu wa la tahsunu, bata dace ba, bata kyautu ba, illa bir rabbil azimi, sai ga Allah ubangijin nan shi kadai mai girma, alladhi lahul kamalu kulluhu, wanda dukkan kamala tasa ce, ko alladhi lahul kamalu kulluhu wal majdu kulluhu wal hamdu kulluhu wal qudratu kulluha wal kibriya'u kulluha, wanda shine mai wannan sifofi shi kadai, shine wanda kamala tasa ce shi kadai, dukkanin kamala, Da girma dukkaninsa nasa ne, yabo da godiya duk na Allah ne, ƙudura da iko duk na Allah ne. Kai ji da kai da girma, ji da girma shi kansa shine kibriya, kulluha dukka na Allah ne. Ba mai ikon ya jiji da kansa sai Allah, domin shi din yayi hakikatan. Kai ko dan adam baka halicci kowa ba, baka da wani ƙarfi, dan me zaka riƙa wani jiji da kai? Mun fahimci wannan? Yau sannan sai la bil makhluqati, banda al makhluqat, abubuwan da aka halicce su, al mudabbarat, waɗanda su ake gudanarwa, an naqisati, masu naƙasa, as-summu, kurame, albukumu, bebaye ba sa magana, alladhina la yaqiluna, wanda ba sa ma hankaltar wani abu. Mun fahimci wannan? To kafin mu zo dalili na gaba, tunda ya mana magana akan abin nan, ina so in amfani da wannan damar, duk da 'yan mintunan namu ba yawa ne da su ba, mu ji nassin wasu ayoyi na Alƙur'ani da a ce a jere suke ayoyi, wato a wuri guda, da sai mu sa alaran mai karanta mana. Amma tunda ayoyi ne daban-daban waɗanda suke magana akan tauhidi, sau da yawa nakan ce da a ce waɗanda suka faɗa kwarin shirka ko girmama mutane, su girmama wasu mutane har su kai su matsayin su ce sun fi annabi ko ma su ce sun fi Allah, da a ce suna karanta waɗannan ayoyin kuma sun yarda da Alƙur'ani cewa babu ƙarya a ciki, wannan abun ba zai samu ba a gun wasu. Saurara mu ji waɗannan wasu daga cikin waɗannan ayoyi. Daga cikin waɗannan ayoyi na farko, suna da yawa dai, akwai duk wata aya da take nuna walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, to ɗauko ta, suna nan da yawa. Da kuma lillahi ma fis samawati wal ardi, inda a ce ba a maimaita wa ma ba, su ma wannan suna nan da yawa. Da walillahi mulku samawati wal ard, da duk inda yake magana akan malakuti, dukkan malakutin mulkin, ma'ana mulkin Allah da hukunci a ciki duk na Allah ne. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, bi ahkamil hakimin, walillahi khaza'inus samawati wal ard, walillahi junudus samawati wal ardi, wa kana Allahu azizan hakima. Duk waɗannan ai suna nuna mana cewa babu mai iko, ba kowa da ya cancanta a bashi irin wannan girman na abauta masa in ba Allah ba, ko? To banda wannan, Allah subhanahu wa ta'ala, in mun lura da yadda yake magana, duk lokacin da muke tafsiri nakan faɗi waɗannan abubuwa. In yana magana akan haƙƙinsa na abauta masa, kuma ya fara magana da yakan fara magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan irin abin nan da ake Bahaushe ke cewa mene? A tauna aya, abin a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. A fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai masa wata irin magana, maganar da duk duniya in ba Allah ba, ba wanda zai iya isa masa wannan maganar. Irin wannan maganar in wani ne ya yi masa sai a ce ya rena shi, ko? To Allah kuma shine Allah, Allah shine sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah da annabi ba wai abokai ba ne. Dole ka bambance wannan abun. Ka ji irin maganar da Allah subhanahu wataala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya umarce shi ya faɗa. Domin in ya umarce shi ya faɗa, ƙarin kafa hujja ne fiye da a ce kawai shi ya faɗa a cikin ayoyin da yake karantawa. Ƙarin hujja ne cewa a ji daga bakinsa yana dangana kansa cewa shi ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. To ku biyo mu ji waɗannan wasu daga ciki da ke nuna irin waɗannan, sannan kuma da nuna in sai ka zo ka kiyasi ka ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ba shi da irin waɗannan abubuwa, to wannan mutum kuma, wannan mutum mai suna ko da annabi ne shi ma, ballantana a ce wani waliyi, ballantana waliyin da ba ma tabbacin waliyi ne, ballantana wani wanda an san karkacewarsa daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zo ya siffantu da irin wannan sifa. Ko ballantana in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cancanci wannan ba, yaushe wani daga cikin ƴaƴansa ko jikokinsa za a ɗauke shi a bashi matsayin Ubangiji ana bauta masa? In Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan zancen, mu zo mu ji. Allah subhanahu wataala dangane da gaibi, kun sani Allah madauki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su. Mun san wannan. Zan karanta mana ba tare da fasara ba, zai yi wadatar? Dan mun tsaya fasara lokaci ba zai a fasara? To ko sama sama. To kun ji dai a nan abin da Allah madauki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa ya ce ni Ban mallaka wa kaina naf'an wala darran, ko wani amfani ba, ai wani amfani ko cutarwa ba, wani amfani ko cutarwa ban mallaka ba. Ni a ƙashin kaina in amfani kaina ba zan iya ba sai Allah ya yi. Ni a ƙashin kaina in tunkuɗa cuta daga kaina ba zan iya ba sai Allah ya yi. Sai ya ce illa ma sha Allah, shine wannan, sai Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibi. Me ma'anan lau in ji malaman larabci? Ba nafiyu ba ne, harfun tina'in lil wujud, harafi ne da ake hana samuwar abu. Duk abin da aka ce lau kaza, to ana nufin ba kaza din ba ne, ko da a ce kaza. Wanzu mutum ya zo ya ce maka, ka ai da ni sarki ne, ko da me zan yi? Ai sai a ce to dama kai ba sarkin ba ne. To abin da ake nufi kenan. Don haka walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce na san gaibi, kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, nassin alqur'ani. Wannan ita ce muhkama. Duk wanda zai zo ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, to mutashabihi bi. Kun san me mutashabihi da muhkamin su. Yau ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu saniya su'u, da kuma wani abu mummuna da bai taba ni da bai same ni ba. Kun ji wannan? Ayoyin suna da yawa, in muka tsaya fassarar hakika minti 10 ba zai ishe mu ba, sauran ka minti 10 ko, amma dai wasu za ku fahimta, zan kuma dai sama sama dai in faɗi wani abu, ba ƙarin bayani to dogo shikenan. Har yanzu qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah, wannan ta yi kama da wancan, wannan a suratu Yunus ce, wancan al-A'raf. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul inni la amliku lakum darran wala rashada, wannan a suratul Jinni ko, ban mallaka muku wani cuta ba ko wata shirya, ban da iko. Duk wanda ya shiryu Allah ne shiryar da shi, ba zan iya tunkuɗe kuma wata cuta daga kan kowa ba. Sannan wa qala subhanahu laysa laka min al-amri shay'un. To me kai wannan bayyana makuru? Laysa laka min al-amri me shay'un. Kun san asalin ma wannan saukarta? Kafirai ne mushrikai a Makka suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yi masa abubuwan cusgunawa da cutarwa da zagi da cin mutunci da har ma taɓa jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe musu addu'a ta la'anta, ya Allah ka tsine wa wani da wani, yana faɗa sunansu. Sai Allah ya saukar da wani ya ce laysa laka min al-amri shay'un, ƙyale su, ba ka da hannu a cikin lamarin. In Allah ya so ya gafarta musu, ma'ana zai sa su tuba, in Allah ya so kuma shine mai musu azaba. To da Allah ku duba ku gani, har wannan an ce masa ba shi da shi, tare da cewa shi aka yi wa, yi wa manzon Allah ku sallallahu alaihi wasallam mai aka yi wa, addinin aka yi wa, kuma Allah aka yi wa. Amma duk da haka dan Allah nuna masa cewa ba kai ne mai komai ba, sai ce masa saurara. Sannan daga cikin ayoyi, wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Haka Allah ya ce, duk mutumin da Allah ya nufi ya fitine shi, to kai yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai baka mallaki komai gare shi ba. La ilaha illallah. Wallahi da ana karanta Qur'ani ana fahimtar sa fa, da waɗannan abubuwan duk ba su taso ba. Wanda zai zo ya ce ni na riƙe soyayyar annabi kawai shikenan, ka riƙe soyayyar annabi kuma kana bauta wani wanda ba Allah ba. Gashi Allah yana faɗa cewa wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ya so ya fitine shi, falan, sai kawo lan, ba wai fala ba ce, a'a lan sam sam har abada, lan tamlika lahu min Allah shay'a, babu wani abu da zaka iya mallaka masa. Ina mai cewa zai makalkale wa wani ya cece shi ran tashin alkiyama? Ina mai cewa yana shugaban su ko wanda suke bi zai sa su a aljihu ya wuce ma ba a gani ba? Waye ba zai gani din ba? Allah sauƙi. Wa qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala yanzu yana cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan magana shiriya kenan. Sannan a wata ayar Allah ce afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqidhu man fi nar. Ku duba fa wannan duk da wa ake magana ne? Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam ake gayawa, ba ka da ikon kaza, ba ka da ikon kaza, ba kai ne mai kaza ba. Afaman haqqa alaihi, wanda duba ka gani yanzu wanda kalimatul azabi, kalmar azaba ma'ana sabaqa fi ilmi Allah annahu sayakunu mu'azzaban fi nari, afa anta tunqidhu man fi nari. Idan ya tabbata wani an hukunta cewa dan wuta ne, kai zaka cire wani daga wuta?
Ashe kun ga wannan maganar, me yasa muka yarda dama da maganar ceto gaskiya ne? To amma Allah ne mai ba da izinin a yi shi. Allah ne zai ce ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya girmama manzon Allah sallallahu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja. To saboda a ƙara tabbatar da girmansa da darajarsa, sai a kira shi ya ceci mutane. Ba wai shi ne a ƙashin kansa zai ce zai yi abin da ya ga dama ba. Gashi Allah maɗauki ya faɗa, duk wanda ya cancanci wuta sai aka gaya masa, kai ba kai ka mallaki ka cire shi daga wuta ba. Wannan maganar waye yake gaya masa wannan? Wanda ya isa ya gaya masa, ba mu ba ne, Allah ne yake gaya masa. To sai yake cewa wa qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana cewa wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Duk waɗannan abubuwa ba kafirai ne suka nema ba, ba za mu yadda da kai ba sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza. Suna son ayoyi dai, a fito musu da ayoyi da mu'ujizozi ko? To a ƙarshen darasin, a ƙarshen yake. Qul, sai Allah ya ce masa, subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ma'ana tsarki ya tabbata ga ubangijina. Kun ga bai ce subhanaka ba, so ake ya faɗa a gabansu cewa yana da ubangiji. Sai ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga ubangijina, hal kuntu, yanzu ni na taɓa zama wani abu ne dama, illa basharan, in ba mutum ba, rasulan, kuma manzo. Ma'ana ni fa ba komai ba ne illa basharan, mutum ne ni, rasulan, kuma manzo. Rasul kuma manzo ba shi ke da iko akan waɗancan abubuwa da kuke nema ba. Kun fahimci wannan zancen shi ma? Mu je gaba har yanzu, lokacin yanzu kaga zai kure, kuma ayoyin da wajen 20 nan gaba ko ma fi. Wannan duka misalai ne. Wallahi mutum ya karanta Alkur'ani da fahimta, anan zai san me ake, menene saƙon Allah zuwa ga ɗan adam gaba ɗaya, ya fahimci dan me ma muka zo duniyan nan. A Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa har yanzu, qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum bih ma indi ma tasta'jiluna bih inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Kaga ƙuru-ƙuru ya faɗa abin nan da kuke so a kawo aya, ai in ka isa mu ga kaza, in ka isa mu ga kaza. Sai ke cewa qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni akan hujja nake ƙuru-ƙuru daga ubangiji na, wa kadzabtum bi, kuku kun ƙaryata shi, kun ƙaryata abin da Allah madauke faɗa. Ma indi ma tasta'jiluna bihi, wannan abin da kuke ne gaggawar a kawo shi, a kawo mana aya, a saukar da kaza, in ga gaske ne a halaka mu, wannan abu ma indi, ba aure na yake ba. Ma indi, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inil hukumu illa lillah, hukunci a hannun Allah yake. Ma'ana hukunci shar'an wa qadaran, hukuncin ayi abu kaza ya auku kadaran kenan. Abin nan hukuncin ayi umarni da abu kaza ko ayi hani da shi shar'an kenan. Yace duka na Allah ne, ya qussul haqqa, shi yake ba da labarin, shi yake ba da labarin gaskiya, wa huwa khairul fasilin. Kuma a cikin duk wasu masu bayani daki daki, to Allah shine sama da kowa, shine ma'ana khairul fasilin, su rabe abu kowanne fita wato daki daki. Qul, sai kuma ya ce law anna indi ma tasta'jiluna bihi, inda abin da kuke roƙo ɗin kuke gaggawar a kawo shi, kuke neman in kawo na aya, a kawo mu'jiza a halaka ku, inda a ce a hannuna yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, ai da an yanke hukunci tuntuni tsakanin da ku, da yanzu na gama da ku. Allahu akbar. To ƙari kuma har yanzu, wa qala subhanahu wa in kana kabura alayka i'raduhu. Ku saurari wannan da Allah. Allah yake cewa wa in kana kabura alayka i'raduhum. Duk wannan zancen tun daga farko zuwa nan akwai wanda aka yi magana da wani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa da shi. Me yasa? Shi yasa na zaɓi in faro da waɗannan ayoyi, ta yadda kar a kawo magana akan wani gunki wani can ka ce dama ai wannan gumaka ne ba masu daraja ba. A'a, ga wanda yafi kowa daraja cikin halittar Allah, ga abin da Allah ya gaya masa. Da in ka fahimci wannan, ai kaga sauran ma baka buƙatar su. To shine nan gashi Allah madauki na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya Ko walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Allah ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa in bijirewar da suke yi su kafiran nan, sun juya baya, ba sa san addininka, sun bijire, sun kafirce, in wannan abun kabura alaika, ya yi ma girma, ya yi maka girma, ba za ka iya riƙewa ba a zuciyarka, ma'ana ya fi ƙarfin zuciyarka ta iya haƙuri da shi, shi ne abin da ake nufi. Wa in kana kabura alaika i'raduhum, sai ce fa in istata'ta, to in za ka iya, ake gawa manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam, fa in istata'ta, in za ka iya, an tabtaghi nafaqan, ka nemi wani rami ta ƙasa, ka je can cikin tsatsakin ƙasa, fil ardi kenan, aw sullaman fis sama'i, ko ka nemi wani tsani ka yi sama, fatatiyahum bi aya, ka zo musu da ayar. Ma'ana a je can cikin ƙasa, in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya ya shiga cikin ƙasa ya kwakwalo abin da zai kwakwalo wanda zai zama aya da mu'ujiza, ko kuma ya hau sama ya fito da abin da zai zama aya dan kafirai su yadda da shi, in zai iya, Allah maɗauki ce kai mu gani. Yace fatatiyahum bi aya, sai ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya tara su akan gaskiya, duk da ya tattara su kowa da kowa ya zama mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kowa ya imani shine. Amma a ƙarshe me ya ce masa? Sai ce fala takunanna minal jahilin, kar ka zama cikin jahilai, kar ka zama cikin masu wauta, ka riƙa tsayawa ma'ana iya abin da aka ce maka. Wa qala jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana cewa wa in yamsaska bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Nan kun ga shi ma dalilin, ko in ce hujjar tana cikin kafun ta mukhataba ta mufradi. Da wa ake magana? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani abu in Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu, to babu mai yaye maka shi illa huwa, sai shi, banda Allah ba mai ɗauke ma wannan cutar. Wa in yamsaska bi khairin, in kuma ya shafe ka da wani alheri, shi ma fa huwa ala kulli shay'in qadir, to dama shi mai iko ne akan komai, shine mai iko ya maka wannan abu. Wannan a suratul an'am, a suratu Yunus ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin, in kuma ya nufe ka da wani alheri, fala radda li fadlihi, to duk duniya ba mai iya tunkuɗe, mai iya dawowa da wannan falalar ta Allah da ya tsara zai maka, ba wanda ya isa ya ture wannan falala ta Allah. Sai ce yusibu bihi man yasha'u, wannan falala ta Allah yana samar da, tana samun wanda ya so ne, ma'ana shi yana sa ta samu wanda shi Allah ya nufi kuma ya so. Dole nan za mu tsaya saboda lokacin ya riga ya cika, amma ayoyin ba su kare ba, ma ƙarasa wasu daga ci gobe kafin mu ci gaba da abin da yake, domin darasin da ke cikinsu gaskiya babba ne, kuma zai ƙara nuna mana muhimmancin maganan nan ta tauhidi, ita ce sama da komai. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gaya masa magana da irin wannan tsari, to wane ne wani mai daraja? Wannan mutum ne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama darajar da za a zo a ce har ya zama shi kansa har za a kira shi Allah, kuma a ce a tafiya ce ta san manzon Allah za a samu wannan abu. Ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a ji tsoron Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ya raba mu daga karkacewa daga hanyar sama daidaiciya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ocean and